Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Inuwar Rufaida, kashi na 92. A fannin su Rufaida kuwa, tun wajen ƙarfe 11 Malak ta gaji da jiranta ta yi bacci. Ba su suka gama wayar ba sai wajen ƙarfe 1. Ta fito daga bathroom bayan ta ji ta wanke fuskarta ta shafa night cream, sai ta ji ta nemi bacci kuma ta rasa idanunta. Bedside lamp ta kunna na gefenta, ta ɗauko ɗaya daga cikin English novels ɗin Malak ta soma buɗewa, wai don ya kawar mata da nacin tunanin dare da ya ɗau nacin tunanin dare da zuciyarta take ciki. Cikin kowane daƙiƙa ta tsaya nazarin sai ta tuno shi a dukkanin abubuwan da suka wakana a yau ɗin. Can sai ta fara tunanin ɗan zamansu da suka yi a cikin jirgi tana riƙe da littafin. Amma kowane shafi da ta buɗe fuskar Yamufi ne ke fitowa a maimakon ta ji bugun zuciyar yau kuma kuka sosai ta fara na tunanin ko wata cutar ƙwaƙwalwar ne ya same ta. Wani tuƙuƙin haushin kanta take ji na ta tsaida kukan nata. Ta koma bathroom ta wanke fuskarta da sabulu sannan ta fito, sai ita ma ta bi lafiyar gado. Yau wani sabon dare ne a gare ta mai cike da ruɗaɗɗen salo mai bala'in cusa zuciyarta jin tsananin haushin kanta. Washe gari da safe da misalin ƙarfe 6 saura ya Sheik na zaune a cikin masallacin ƙofar gidansa. Ya shiru idanunsa saƙale cikin fararen gilashi yana nazarin wani littafi da yake riƙe a hannunsa yana ɗan dubawa. Sautin wata natsatsiyar murya ce ta fargar da shi. A nutse ya juyo bayan jiyo takun mutum daga bayansa da ana masa sallama. Yana juyowa da mamaki a fuskarsa ya ga Mufrad na ƙoƙarin tsuguna gaban shi cike da sanyin ladabi. Ya yi kyau matuƙa, jikin shi sanye da wani boil dark blue kala mai mugun kyau. Ya kafa hula wacce ta daidai da kalar kayan a kan shi yana fidda wani sassanyen ƙamshin turare. Kanshi a sunkuye sosai cikin sanyin murya ya gurfana gabansa ya ce, "Baba, ka tashi lafiya?" Ajiyar zuciya Shek ya sauke game da janye idanuwansa da suka jima a kansa suna kallon shi. Murmushinsu na manya ya sake tare da cewa, "Lafiya alhamdulillah Mufrad, kai ne da sassafen nan?" Gyara zamansa ya yi sannan ya ce, "Eh baba, fatan kun tashi duka lafiya." Ya Shek ya ce, "Alhamdulillah, jiya mamanka ta faɗa min wai har ka koma gidanka, ina fatan gidan lafiya." Ɗan shiru ya yi kafin ya ce, "Lafiya lau, Hajiya ce ta kira ɗazu ta ce min tana nema na cikin gaggawa. Shi ne na ce bari in zo in ji ko lafiya." Tun bai ƙarasa maganar ba da mamaki ya Shek ya tsare shi ya ce, "Ita ce ta ce maka hakan?" Ya ce, "Eh." Hmm. Hmm kawai ya malam ya Shek ya sauke numfashi cikin ajiyar zuciya ya ce, "To ka je ka same ta, ni ma zan shigo yanzu." Ba tare da wani ɓata lokaci ba Mufrad ya miƙe ya nufi sashen mahaifiyarsa da da ya samu already ta farka. Ta yi wanka ta yi adonta mai kyau ta saka habbu ba na dark red Bazoum shadda wanda aka yi shi da plain wrapper. A bakin makeken gadonta take tana kwalliya. Wani irin limshe idanunsa ya yi yana shaƙar da daɗin yanayin ɗakin tare da tsuguna a gefenta yana kallonta yana murmushi. Sosai maman shi take burge shi, yanayinta babu hayaniya sam, bata ɗauki duniyar da zafi ba. Ga ta da fasaltaccen tsafta da iya tattalin jikinta na siffar da zai iya jan hankali da zuciyar kowane ɗa namiji gare ta. Ya yi murmushi a ransa ya daɗa satar kallonta, ba mamaki baban shi yake nan ƙyam yana shining kullum kamar baya tsufa. A tunaninsa kowa ya ci sa'ar aure a duniya, shi ne kawai bai ci wannan sa'ar ba.
Baya cire tsammanin yanzu matarsa tana can tana kan baccinta, in ma ta farka ya san duk wani abin da za ta yi a gidan sai dai ta yi don kanta amma ba don shi ya gani ya ji sanyi ba. Gaishe da mamansa ya cikin ladabi, ta amsa tana fara'a. Hira kaɗan suka taɓa take tsakura mishi daga cikin abubuwan da Hajiya maman ta ce. Akan za su je Sokoto yau su taho da babbar dadarsu Anti Laila, wato Anu, ta zo ta yi musu dogon hutu. A cewar Hajiya, tunda sun dawo Abuja lokaci ya yi da za a fara haɗa kan 'ya'yansu su san juna gaba ɗayansu. Tunda zuwa gobe weekend duk za a dawo da sauran 'yan uwansa daga waje. Shi kam daɗin hakan ya ji a ransa don dama can ya so a ce a cikinsu Anti Anin ta girma. Bai ga laifinta na ƙinsu ba. Yanayin rayuwa ce ta tsara musu haka da kuma yadda ya karanci sauran 'yan uwansa marasa ji a cikinsu. Daɗin ƙarawar abin da ya sa ya ba da goyon bayan su dawo ɗin ma kenan. Ya lura kwata-kwata kamar ƙannen shi nan ba sa jin magana kuma ba su da tarbiyya sam-sam. Bayan sun kammala tattaunawa a kan haka duka suka ɗunguma suka wuce sashen Hajiya Mama, samu suka yi Yashik har ya riga su isa wajenta. Zaune yake a kan kujera an ajiye wasu saitin kayan shayi Royal Design masu kyau a gaban shi da teacups ɗinsu. 'Yan madaidaita sai wata flask mai ɗauke da tafasasshen ruwan Lipton da ya ji kayan ƙamshi. Gaban Hajiya Mama Hajiya Jasmine ta nufa ta gaishe ta tana mata sannu da aiki. Sannan ta amshi sauran aikin tana yi nan da nan ta kammala haɗawa. Mijinta ruwan shayi mai kauri da ƙamshi ta miƙa masa a hannun shi ya karɓa. Sannan ta haɗa musu suma ta ba wa kowa nashi. Kurɓa biyu Mufrad yana jin tattaunawarsu don wasu abubuwan ma da suka kitsa shi bai sani ba. Abin da ya sani kawai da bakinsu duka a ɗaya yake akan magana ɗaya na yaƙin daidaita yanayin zumunci da tarbiyya a cikin gidan. Wajen ƙarfe 8 Hajiya Jasmine da Hajiya Mama suka bar gidan ba tare da sanin kowa ba. Mufi da kansa ya kai su filin jirgi inda jirginsa yake fake ya aje su. Pilot ɗin shi ne ya tuƙa su su biyun har suka isa garin Sokoto da red aka yi da su gidan kakan Laila wanda Alhaji Zaidin ya gina na musamman domin su zauna tare da 'yar shi ana kulawa da ita. Daga isar su gidan 'yan uwan mamanta suka hayyako su da baƙaƙen maganganu, sai dai ita kuma Lailan ba ƙaramin murna ta yi da ta gansu ba, sabida ita gorin da ake mata na cewa ita ba ta daidai ba ce ba. Ita 'yar shegiya ce ba ta da matsuguni a familin Matazu, shi yasa ba za su taɓa zuwa inda take ba. Don ko da can ma in ita ta je musu hutu, in aka cire mahaifinta da ya damu da ita, Hajiya Mama ce kawai suke nuna mata ita ma 'ya ce a gidan. Tana son Hajiya Jasmine saboda kirkinta, amma har yau ba ta wani sakewa sosai da ita gudun wannan mummunan tarihin da mahaifiyarta ta kafa a rayuwarsu, wanda duka ta sanadiyar son zuciya da kishi ne. Sosai ta yi murnar jin za ta je hutu Abuja nan Sokoto, yanzu haka ta san ba mai aurenta sabida sunan gidansu da ya riga ya lalace. Ta kai kusan shekaru 31 amma ba ta yi aure ba sabida tsananin kamun kai da kwalisarta ba za ka taɓa fahimtar hakan ba. Hali ɗaya ne kawai ga Anti Anu, in kai da ita ita ma za ta yi da kai, amma in ka ƙi ta to za ta janye jikinta da kai sosai. Tunda suka zo gidan take musu hidima cikin girmama su. Tana yi tana kuma shirya kayanta da agoban suka ce mata suke da niyyar komawa gida. A ta fannin Hajiya Gwaggo kuwa tun safiyar da ta farka take saka idon ganin shigowar ya gaishe su bai tashi shigowa ba. Sai wajen ƙarfe 9 bayan ya gama shirya sa tsaf cikin wata bugaggiyar shadda kofi brown ta alfarma wadda ta yi mugun amsar jikin shi. Samu ya har su uwani sun kammala ciki gabansu da ƙayatattun nau'ukan breakfast a sashen su da fara'arsa da komi. Ya jona su suka ci abincin tare. Hajiya Adada tana ta jansa da hirarrakin duniya. Ba su Ba su ko damu da su tambayi lafiyar maman shi da ta zo gidan jiya ba, da ke sun saba da sassafe Hajiya Jasmine ta saba zuwa ta gaishe su, so ba su wani ɗaga hankalinsu a kanta ba sai yau ɗin da suka ga bata zo ba. Hajiya Gwaggo ta fara tunanin ko da Hasiya ta dane take ƙoƙarin juya musu baya. Shi kuwa bai son jin ana kushe matarsa, shi ya sa matan kan magana ya nisa ya faɗa musu cikin raha cewa maman shi ta ɗau matar shi rakiya da sassafe sun je Sokoto. Za su je su ga lafiyar 'yar shi Laila da take zama a can. Ai tuna nurin da ke kan fuskokinsu ya sauya. Hira ta juya ta dawo daga hmm sai uhum don sun tsani zancen Lailan nan, musamman ma Hajiya Adada da take ganin ka Laila cikin family zai iya ɓata musu suna, maƙiyansu za su iya amfani da hakan su tono wata maganar ɓatanci akan familinsu. Sun ji tukukin baƙin cikin da aka yi tafiyar nan ba tare da saninsu ba, da wallahi ba za su taɓa yarda hakan ta yiwu ba. Hajiya Gwaggo ta masifa tana bori ta ce, Hasiya ta san abin da ta ƙulla na munafurci, shi yasa ko darajar gaisuwa ban samu ba daga gare ta. To in na ga dama kuwa a yadda ta je ta ɗauko 'yar nan haka za ta maida ta. Zancen banza zancen wofi. Ana zaman lafiya za ta ɗebo silar idanun maƙiya a kanmu. Hasiya kam to dai shi dai haƙuri kawai yake ba su cikin tausasasshiyar murya, yana yi kamar bai san wani abu ba ma. Kawai ya ɗauka normal ce tunda duk inda aka je aka dawo Anu ma 'yarsa ce. Ba zai taɓa ƙinta sabida mummunar ƙaddarar su da mahaifiyarta ba. Babu tantama su kam ransu bai so haka ba. Hajiya Adada ta ja tsaki ya fi sawa ƙirga. In ce da yi hutu kawai za ta yi ta tafi. Ba za ku iya takura ni na so ta ba, domin ba jikata ba ce. Wannan 'yar ba taka ba ce Zaidu, 'yarsu ce can su suka laƙa maka wannan mummunar ƙaddara. Na gode Allah ma su Nazali na za su dawo jibi, 'yan albarka. Ba zan na gaji na matsu na ga sun zo. Bai ce musu uffam ba suka gama duk maganar su, shi dai ya san ya sanar da su abin da yake son su ji. Wajen ƙarfe 10:30 ya wuce ofis, aka bar gidan daga su sai masu aiki. Zulai ta rasa me ke mata daɗi saboda irin zagin ta da Hajiya Adada ta yi. Ta kora ta a cikin main house don ba ƙaramin haushin Hajiya Mama yau suke ji ba. Gani suke kawai ta zo ne don ta nuna musu isa da ikonta a kan gidan ɗanta. Yau banda gulmarta babu abin da suka wuni suna yi a sashinsu, suna kitsa musu tuggun na cewa Hasiya ba ta isa ta hana ruwansu gudu a cikin gidan ba. Shirye-shiryen tarbar su Nazili Hajiya Adada ta soma yi. Wajen ƙarfe 5 na yamma ta fito ta ci wankan kece raini, direba ya kai ta babban mall na garin Abuja. Ta shiga tattaro musu kayan tarba da na oyoyo kala-kala. Haka aka cike bayan boot da kayan ƙyale-ƙyale su chocolate, teddy bears da sauransu dai da kayan kwalliya. Sosai ta saka yaran a ranta tana jin su kamar ita ta haife su. Fannin Aina'u kuwa tun da ta farka ta buga wankanta, ganin baya nan ya sa ta ta cika rigar ta iska don yau tana da muhimman inda za ta je. Yanzu burinta bai fi ta zamo ita ce a gaban ƙawayenta ba, don haka ta shiga harkar neman ɓatacciyar hanyar da za ta ƙulla wata alaƙa da mai kaso 50 share na business ɗinsu. So take da zarar sun haɗu sun tattauna za ta karɓi kuɗi wajen mijinta ta saka share su dawo partners a ɓoye kafin abokanta su zo su gane haka, sai dai su ga har ta yi musu nisa. Shi kuwa Mufrad yau bai je ko ina ba, ya wuni a cikin base ɗinsu yana ɗan lura da wasu abubuwa. Ranar Monday za a yaye sabbin sojojin Navy masu tuƙa jiragen yaƙi, so babu wani babba a ƙasa da zai jagoranci shirin face shi, hakan ya sa zuwansa Abuja ya ƙara zamowa mai matuƙar muhimmanci a gare shi da sauran 'yan uwan aikinsa. Kaftin Ray yana samun isowa daga Kano, zirga-zirga ya ƙara masa yawa tun safe da ya fice bai ƙara leƙowa gidan ba, sai can cikin dare yana shigowa ma bai kula komai ba ya baccinsa, washe gari kuma ya tashi ya fita.
Ƙarfe 6:30 na asuba Hajiya Adada ta gama wankanta kenan, tana zaune a gaban wani sharɓeɓen dressing mirror tana daji dogon sumar kanta da ya zubo sharkaf a gadon bayanta. Wayarta ne ya ringing, ta miƙe da ƙyar ta ɗauka da yanayin mamaki da fuskar ta ganin lambar ƙasar waje ne wanda ba ta yi saving a contact ɗinta ba. Tsaki ta ja, waye wannan? Saboda su manya ne, so sun san ba a kiran su kamar haka. Waje ta nema ta zauna fuskar ta ɗan yamutse, sannan ta ɗauki wayar cikin ƙasaitacciyar murya ta ce, "Hello, wane ne?" Ajiyar zuciya ta ja sauke daga cikin wayar, sannan ɗan ƙaramin sautin kuka ya biyo daga baya. Daga cikin wayar ta ji an ce, "Hajiya, Momi Nazili ce." Da sauri ta miƙe tsaye cikin sauya fuska zuwa na dariya ta ce, "Wayyo Allah, Nazili diya, ‘yar albarka. ‘Yar halar yaƙi ambato, ya dai daga kira sai kuka, me ya same ki? Ko an fasa zuwa hutun ne?" Cikin serious muryar kuka Nazila da shishika ta ce, "Hajiya, kina ji baba yana cewa wai in tattaro kayana duka, wai in dawo, in na dawo to ba zan ƙara komawa nan ba. Wai fa cewa yayi zai canja min makaranta. Ni gaskiya ki ce masa ba na so, kuma ba zan dawo don a saka ni a makaranta a Najeriya ba. Ni wallahi ba na so." Da matsanancin kuka ta ƙarashe maganar sosai kamar wacce za ta cire ranta. Hankali ta Hajiya Adada ta ce, "Ki kwantar da hankalinki Nazili, ban gane babanki ya ce miki ki dawo ba." "Hajiya, wallahi da gaske nake faɗa miki, baba bai taɓa min wasa ba. Ya kira ni da sassafen nan wai zai dawo da karatunmu duka gida, kuma na kira mamma ta ce min kawai in bi umarnin shi. Don Allah ta yaya fa ina medical student, ta yaya zan bar karatuna mai kyau a nan da Najeriya? Ni dai gaskiya ki saka min baki, ba zan iya zama a Najeriya ba, mutuwa zan yi." Ta faɗa tana kuka sosai da alamar abin ya mugun taɓa mata zuciya sosai. Cike da tsananin damuwa Hajiya Adada ta ce, "To ki shiru, ke dai ki shirya ki da hutun, na miki alƙawari ba mai canja miki makaranta, kin ji ni?" Ai ina sai kuka kawai Nazili take yi sosai ta ɗaga Hajiya Adada hankali har ta katse wayar ba ta gane kanta ba. Tsabar tashin hankali ko tsayawa ɗaure sumar kanta ba ta yi ba, ta ari mayafi ta wuce falo wajen mamanta ta gaya mata. Ita ma yanzu suka yi waya da Kiyan yake neman alfarmarta a kan maganar don hankalinsu ya tashi, bari ma shi da yake shekarar ƙarshe yana jin bai fi saura watanni ya gama ba mai gaba ɗaya. Shukwara ce kawai bata kira ba da alamar ita ba a nemi ra'ayinta ba. Hajiya Adada sosai ta ɗau maganar da zafi, ta Taituma ta ce sam ba shawarar Zaidu ba ne, zuga shi aka yi don a lalata masa tsarin tarbiyyar 'ya'yansa. Ai kuwa tuni suka hau kan maganar suka zauna, bari ma da yau ba su ga ɗuriyar kowa ba. Rantsuwa akan rantsuwa ta ce muddin inda hannun Hasiya a maganan nan yau za a yi ta da wajewa, don ita ma ba za ta taɓa amincewa ba, sai dai in Zaidun ya zaɓa ko su ko ita. Cikin yanayin masifa da tashin hankali suka kasance har zuwa ƙarfe 4 na yamma da Sajiya Mama suka dawo Abuja. Mufrad ne ya je ya tattaro su tare da direba, dukan suka taho gidan tare da Anti Farisa da 'ya'yanta. Banda gaisuwar Anti Farisa da Mufrad, Sajiya Adada ba su saki fuskar su da kowa ba. Yau a ɓangaren Hajiya Mama kawai ake walwala a cikin gidan. A nan ma Anti Laila Ana ta sauka tana aji. Ta shiga ɗaya daga cikin ɗakin da ke sashen, kasancewarta cikin 'yan uwanta yakan sa ta ji ɗan dama-dama, duk da mata san Farisa da Mufrad dama ba su da wani matsala, haka ma Kiyan da ta san bai taɓa shiga harkarta ba. Damuwarta da shi shine ko sau 10 za su ci karo maganar fatar baki baya haɗa su, amma kuma ko sau ɗaya bai taɓa mata wani cin fuska ko maganar banza ba. Ko Mufrad ɗin ma sai yau ta samu damar yin doguwar gaisuwa da shi da ke Anti Farisa na nan, ita kowa nata ne tun da can ma ita babu ruwanta a cikin lamarinsu na ƙyamatarta.
Sai can dare ya koma gida, yau ma tsakaninsa da matarsa kowa yana harkar gaban shi. Duk yadda ya so a ran shi da ya samu hutu a jikinta ya ci tura. Daga ya matsa sai ta ce masa ita ta gaji a nemo mai aiki, shi kuma bai jin zai ƙyale hakan a cikin gidansa, sai kawai ya share ta ya mai da hankalinsa kan abubuwan da ke gaban shi na hidimar da za su yi a gobe. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Da fatan za ku yi mana haƙuri sakamakon dogon hutu da muka je a karanta wannan littafin. Insha Allah yanzu za mu ci gaba da kawo muku shi akai-akai. Mun gode. Bisalam, kwana lafiya.